Suna na Luba Kwarkwasa, kamar yadda kuka sani. Baba Shehu, ni na gayyato ka wannan taro na musamman tare da duk wata karuwa da ka gani a gidan nan a matsayina na shugabansu. Kai kuma uba ne ga duk wata karuwa da take cikin gidan nan. Amma har yanzu ba mu ji ba, idanunmu har yanzu ba su gane mana ba. Ba mu san wace irin hoɓɓasa kake yi na ƙwato mana 'yancin sana'ar mu ta karuwanci ba. Eh? Kamar yadda sauran karuwai suke da 'yanci a sauran ƙasashen da suka ci gaba. Mu ba mu hana a ƙaddamar da shari'ar musulunci ba, amma a ba mu mu ma mu kasa hajar mu kamar yadda kowane ɗan kasuwa zai fito ya kasa hajarsa. Ai karuwanci ba sata ba ne. Ko sata ne? Idan sata ne a faɗa mana kayan wa muka taɓa.
Babu.
Ah! A ban mu mu kasa hajar mu. Dr. Mamman Shata yana cewa kowa guminsa yake ci amma ban da sata.
Gaskiya ne, Kwarkwasa.
Faɗi kanki tsaye, Kwarkwasa. Ai duk yadda riga za ta yi wa mutum ado bata kai ya fatar jikinsa ba. Mu ya kyauta a ce duk inda za a tafi a garin nan a danna a tafi da mu. Wannan abun ba da ku ake ba, da mu ake, da bi aka yi dukan akuyar kishiya. In ta noma ta hauka ce, ai da shi ai ta shuka da hankalinta. Kai ni ba gari in ba karuwa wallahi ko bi in wuce ba na yi. Dan duk abubuwan da nake kasa ba su wuce wa'annan ba. Ni ne kaɗai nake ciniki mafi tsada mafi hatsari kuma nake kasa tsiya in ci riba. Dan haka Baba Shehu yanzu sai ka gaya mana, kai muke sauraro, ina mafita.
Kwarkwasa.
Ina jin ka.
Haɗin waya.
Na'am.
Allah muku albarka. Daga ran da an ce an rufe gidan karuwai, ina tsaye sai na ji shuu a cikin kwakwal kaina na ji zuwa can da kuma jin sha, na ce mun shiga uku. To abin da ke so da ku, Kwarkwasa, haɗin waya da duk wata karo take a gidan nan, Allah muku albarka. Yanda kuka rungumi wannan sana'ar taku ta karuwanci, ko da yaushe kuke ƙoƙarin yadda za ku kare min mutunci na, to zan nuna muku ɗan halan ne nima. Kun gane abin da nake so da ku? Kwatar da hankalinku. Kada wannan zancen za a rufe gidan karuwai ita muku da hankali. Zan bi duk yanda zan yi, duk ta yanda zan bi in ga na dawo mana da martabar wannan karuwancin naku. Zan bi. Kun fahimta? Wayancan mutanen da suka zauna suka je suka samu manyan gari suka yanke shawara aka yadda cewa za a rufe gidan karuwai. Kun fahimta? Zan ɗebe ku, zan tura ku cikin su, ku gwamutse da 'ya'yansu, ku gwamutse da har matansu, wanda duk ilimin yin buƙata, wanda duk in wasu kuka san a matsayi yake buƙata yake neman biya, inda buƙata sun ta biya, ku biya masa bukatarsa. Kun fahimce ni? Abu ɗaya ne za ku yi wanda raina zai ɓaci in kasa bacci, in ji zuciyata na daka, a ce wata a cikin ku ta koma gidan iyayenta ta guje ni. To matuƙar aka yi wannan, gaskiya fi sabilillahi ba za mu shirya da wacce ta yi wannan ba.
To ni ma ina da tambaya fa. Wannan matsala da ake ciki, shi karuwancin nan in yana da constitution a gaya mana, idan babu sai mu kirkiro kayanmu DVD. Kin gani wannan shari'a da aka yi bata gabana, na koro jin daɗin katifa, Hizba sun danno kai. Tattara kayanki mi ogere ko mi otoke. Kin ji DVD?
Kar ka damu dan Allah.
Ban dama na ɗauke ta.
Kar ka damu dan Allah. Zan ma ƙoƙari ta yanda za ku ci gaba da
Shi kenan.
Kafin kina yi.
Kare mata kallo aka ce shari'a ta zo.
Kar ku ji komai.
To kina ji?
Kwantar da hankalinku.
Karuwanci yana da constitution, ni ma ina da tsarin nawa.
Kun fahimce ni? Saboda haka kowa dan Allah dan Annabi kar in ji wacce ta yi fushi wai ta koma gidan iyayenta. Wannan shine abin da zai ɗaga mu hankali.
La ilaha illallah. Muna cikin walwalanmu, muna cikin jin daɗinmu, muna shan mu haka kullum rana tsaka gaba ka ce wai an hana karuwanci, an rufe gidan karuwai. Wanda ibada shawara a rufe gidan karuwai, da ofis ɗin da suka rufe gidan karuwai, da jama'ar da suka taru suka kawo shawarar.
Kai! Ya isa, ni ma ina ciki. Kana ji ina farin ciki yanda aka hana ka kai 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 kai.
Yanzu kaka, da ke aka yi ƙoƙarin hana mutum abincin mu, hana mutum abincin da ke aka haɗa baki. Kaka.
Lalacewanka ya kai iyaka.
Haba dan Allah kaka. Kar fa ki manta, kullum na fita gidan karuwan nan, na je na tsare sana'an nan tawa, na dawo ɗan balangun nan, a yar kaza ce ina kawo miki. Amma kuma yanzu farin ciki yayi an hana karuwanci, to shikenan.
Allah ya sauwaƙe. Ka rasa inda za ka yi aiki, wallahi gara ka je kasuwa kana gadi.
Wanda duk ya hana gidan karuwai na tattaro da goron dutse.
To ai ga sannu ku da zuwa. Sannu ku. Ba za ka tashi ka karɓe su ba? Ka iyayenka. Tashi bana ka karɓi kwan karɓi kayan ne.
To ba kina kusa da su ba, sai ki taimaka masa ba, ba yana taso ba. Tunda ni abinci nake ci.
Iyayenka ga babarka ga mahaifinka. La ilaha illallah.
Kaka, gaskiya ni fa ina son ki gane wannan. Ki daina yawan haɗan da mutanen nan. Haba dan Allah dan Annabi. A ke dai tunan tashi ne ina san kina kula da ni a hannunki na girma, amma wayannan gaskiya fi sabilillah ni a kai ina.
Ka yadda ni kakarka, baka yadda wa'annan kuma iyayenka ba. To ni na haife su.
A kaka, gaskiya fi sabilillah ki dai fito min da iyaye na dogaye kamar ke doguwa ce ni dogo ne. Amma wayannan sai dai so ke ce min an yi fitan hanya.
Shehu, ni na haifi mahaifinka. Baka yarda da shi ba, to har ni ma baka yarda da ni ba.
Baba.
Na'am.
Ki haƙuri. In dai Shehu ne, duniya ce ta ishe shi. Ta fi gaba ruwa jima. Ki rabu da shi.
Bayan Allah sai dai in gaya maka wannan. In gaya ma gaskiya. Ni nake ganin duniya na ganta. Yau ma gashi an hana mu sana'a.
Shehu, Allah shirye ka. Shehu, ashe haka na baka da mutunci? Lokacin da mutunci an raba mutunci ya kare kai ka zo duniya.
Wallahi kinke balala yazo ya isa kyamara. Ya kyaran kyar. Sai mun masu gidar.
Shehu, Allah shi.
Kí ló dálẹ̀? Ayé ò lè tán yẹ o, ayé ò ní. Àdúrà ló lè ṣe o, kọ́lọ́n dádì. Àdúrà àgbà o, tíṣu ẹni gbà délẹ̀. Àfọwọ́gbójọ. Ẹ̀kírá fún mọ́mì mi o. Ọjọ́ tún wálé ṣáájú. I'm feeling good tonight o. Kí ló dálẹ̀? Ayé ò lè tó yẹn o. Ayé ò ní dọ́bù. Àdúrà ló lè ṣe o. I'm feeling good tonight. Hey! Ẹ kíra fún mọ́mì mi o. Sannu.
Sannunka. Ka ga wannan rigan? To kaman haka za ka yi min ita. Sai dai ina son ka buɗe min gabanta da bayanta ko me yayi balance ya fito. Wannan wani ɗan iskan tela ne ya min ɗinki. Duk riga ta mammatse ta har harɗe ta ta ki fito da kaya abubuwa su yi balance.
Iri wannan dinki? A wannan dinki haka sirara ne. Ni ba na yi dinki sirara. Ki kai shi wajen wani tela.
Wai in tambaye ka, ka taɓa ganin mai hankali yana yawo tsirara?
Ni ban sani ba o. Yana da hankali, ba shi da hankali. Ni dai wannan dinki sirara ne o. Na gan shi yau wajenki.
To ai abin ya zo da sauƙi, tunda duk abin ɗaya ne.
Bare in ce na wasu yana magana hankalin, nawa baya magana ko nawa ya zama kurma. Wai in tambaye ka, wai ko ba nan bane rumfar Shehu wajen Tajo mai ɗinki?
Ẹ̀mí nìyẹn Tajo, ṣọ́ọ̀bì mi nìyẹn. Ah, wannan shago na ne. Ni na dinki a wurin nan, amma bana dinka kaya sirara. A'a.
Shi ne duk ka zo kamar mana fastoci kamar da gaske. To ai ni barin gaya maka. Ni ba a juya ni kuma ba a sa ni abin da ban yi niyya ba. Abin da na yi ra'ayi kaina shi nake yi.
Ni kuma na duba, ina dinki kaya mai mutunci ne. Dinki iri wannan bana yi. Ki je.
Ai abin da ya hana ka yin arziki kenan, abin da ya hana ka ci gaba kenan. Hassadanka ka ki kai amfani da zamani.
Kí ló ń sọ? Zamani, ke ina amfani da zamani ya zo na da mota baba. Ni ban ga mota ki baba sai sa ni ba zamani bai burge ni ba. Ah, ra'ayina kenan. Ọmọ lásán. Ah. Ọmọ rádaràda.